Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne naku Umar S. Kalfison da kuka fi sani da Kalfison Prime Ministry. In ba ku manta ba, ce Usas, kamfanin da suke harkan gidaje, filaye da sauransu a jihar Kano, su suka ɗauki nauyin kawo muku shiri akan cewa Kalifson ka zo ka yi karatu mai yawa akan abin da ya danganci burji. Na ce dama akwai wani project da nake aiki a kansa, suka ce to za su ɗauki nauyin hakan. Amma da sharaɗi. Sharaɗin shine har idan mutane suna bibiya, suna like, suna following, kuma suna subscribing, kana kuma suna zuwa suna liking ɗin account ɗinsu na social media, suna following, daɗin daɗawa kuma suna iya contacting ɗinsu cewa suna son fili ko gida ko haya ko siya ko siyarwa, amma sun ga bidiyon na sun ga su ne ta sanadiyya na. Ya ce wannan ba komai ba ne, na san mutane na 'yan hannu ne za su iya min wannan ƙoƙarin. So da haka daga cikin videos ɗin da muke yi, kamfanin J Usas Property su suka ɗauki nauyin kawo muku. In ba ku manta ba, bayan muna karatu akan Himlu, inda mun kawo wasu abubuwa da dama akan shi, amma har yanzu muna cikin Himlu. Shi yasa na ce muku karatun mai yawa ne, mai tsayi ne, ba karatu ba ne da aka taɓa samun wani a dai ƙasar Hausa da ya karatu akan burji mai wannan tsayin da na ɗauko wannan aikin. A lallace kowane bidiyo za a yi, kowane burji za a iya mashi bidiyo a lallace ƙasa da ba zai wuce, ba zai yi like, ba zai kai 10 ba, amma kuma zai iya kai guda biyar ko huɗu ko ma fiye da haka. To sai ku ci gaba da following, kuna subscribing, kuna liking, kuna duk wani abu da ya kamata don in ci gaba da samun ƙarfin gwiwa ci gaba da yin shirin. So yanzu a karatun namu za mu ci gaba da kan bayani akan interested part akan Himlu. Kowane burji yana da nashi interested part ɗin. Kamar yadda na faɗa, Himlu shine Aries kuma shine narin gidan ɗaya. Menene interested part akan shi? Ma'ana wani abu na musamman da yake tattare da shi. Na farko, mutanen da suke son independent suna da kuma confidence. Independent shine rashin takura ko rashin takura su akan yin abu, ko kuma samun yanci wa yin abu, ko kuma samun yanci a tattare da kansu. So na farko kenan. Na biyu kuma irin a ce confidence. Confidence shine samun ƙwarin gwiwa ko zafin nama idan za su yi abu. A haka yana tattare da wani a tattare da Himlu. To abubuwan da suka zamto interesting part akan shi shine su in za su yi abu za su yi ne, kuma in suka sa kansu su yi abu sai sun yi. Suna da wannan a tattare da yanayin rayuwarsu. Kuma mutanen da suke sa abubuwan da yake da alaka da wasa da nishaɗi da wasanni haka, suna da ra'ayin irin wa'innan. Himlu mutum ya ku same shi na tone of connection kamar ƙausu. In aka ce tone of connection shine kamar sanin mutane ko saurin sauƙin samun sanin mutane. Ma'ana Himlu za ku iya zamto in group, akwai Himlu guda ɗaya a cikin ku, sai ku tafi wani guri. Shi Himlu sai ya fi sanuwa da samun lambobin mutane ko kuma samun alaƙa da mutane fiye da ku da in babu Himlu a cikin ku. Ma'ana su suna tone of connection. Sai kuma mutane da kuma suke son yin rayuwa a cikin team, ma'ana a cikin haɗin kai ko wajen tafiyar da abu haɗin kai, saɓanin Sauro da shi in zai abu yana yin shi shi karan kanshi ne kawai, amma shi Himlu yana son team work. Sai kuma problem solving, mutane da suna da hikimar solving ɗin problem. Ko a fagen karatu ma, in Himlu ya tafi karatun da yake da alaƙa da problem solving, baya ba shi wuya sosai. So problem solving na da matuƙar kyau a tattare da Himlu. So bayan haka kuma mutane da ba sa ƙarya don kare kansu. In sun yi abu kawai, eh mun yi, ni ne na yi kaza kaza, a ba ni ba ne, ba zan yi kaza kaza ba. Kun gane? So su ba sa da ƙarya wajen kare kansu, kamar ya saɓanin wasu burujan da har sukan yi amfani da ƙarya ganin cewa sun kare kansu wajen yin abu. Sai abu na gaba kuma, mutane ne da irin son jagorantar al'umma, kuma suna iya yin jagoranci na yadda ya kamata. Himlu na da wannan a tattare da tauraronsa. Bayan haka kuma mutane da suna da gajartan haƙuri, ma'ana kamar a ce ba su da haƙuri kenan, haƙurinsu ɗan kaɗan ne. Himlu yana da irin, kun gane, rashin haƙuri sosai. Bayan haka mutane ne kuma ba sa su dinga maimaita magana. In suka faɗa abu ka ji su kawai shine abu kan ba maimaita magana ba wani abu ne da suke ra'ayinsa ba, ko kuma a ta nanata magana, to su ba sa irin wannan. Still mutane ne kuma da suna son su kasance like idan suna tare da kai ka zamto kai ma kana da ƙwarin gwiwa kamar su, ko kuma kana da zafin nama kamar su. Himlu bai so ka kasance saɓato saɓato, kamar misali a ce ka kasance irin, ka gane, irin mutum ne kai irin baka da kuzari. To shi yana so idan yana tare da kai ka zamto kai ma mutum mai zafin nama. Sai kuma action is better than words, ma'ana Himlu aikin shi aikace ya fi aikin shi a faɗi, ma'ana bai cika faɗin abin da zai aikata ba, mafi yawa sai dai kawai ga yayi kaza kawai. So sai kuma ba sa son competition. Duk yanda kake zaune da Himlu, idan ka nuna mai cewa kai competition za ku yi a to za ka kular da shi, amma kuma shi yana so yayi competition da kai. Ma'ana idan mace Himlu ce kai ita ke ma Himlu ce, ma'ana ƙawaye ne ko biyu, amma ɗaya Himlu ɗaya ba Himlu ba. To ita Himlin idan ta sai takalmi fari, To ba ta so ke ki sai takalmi fari, sai dai ki sai wani kala daban. To amma idan ke kika sai takalmi fari, ita kuma ta so ta sai takalmi fari. Kun gane? To su suna da irin wannan. So idan sun yi shiru kuma akan abu, suna nazari ne. So za ku ga samun Himlu in baya magana yana gefe, ko ana ta hira shi yana gefe yayi shiru, to yana nazari sosai. Himlu yana da wannan. To sai kuma suna da emotion sosai, jin abu a zuciya, amma kuma ba sa iya bayyanawa. Himlu zai iya jin fushi, haushi, faɗa, fusata, amma kuma me, baya iya fito da shi fili, kuma baya iya bayyanawa jama'a su iya ganewa. Ma'ana yana da zurfin ciki. Sai kuma za ka iya fuskantar Himlu sakamakon yanayinsa. Bisa misali, zai zauna yana tunani, maybe yana cikin kaɗaici. Zai zauna ta farin ciki, maybe yana cikin farin ciki. Kun gane? Zai zauna yana jin waƙoƙin soyayya, maybe yana cikin to soyayya. Zai zauna yana jin waƙoƙin abin tausayi, to yana cikin wannan fannin jin yanayin kaɗaici. To Himlu yana da wannan. So bayan haka kuma, mutane da ba sa son a dinga yin abu a sannu a sannu a sannu, they hate slow things. Ma'ana sun tsani slow things. In aka ce slow things, shine rashin zafin nama wajen yin abu ko kuma rashin kuzari wajen yin abu, sun tsani wannan. So Himlu kuma bai damu da yayi shahara ko yayi suna ko a san shi a duniya ba. Saboda mafi yawa ma a daraktoci na harkar fim, kun san Himlu yana ɗaya daga cikin tauraron da iya aikin fim ma yakan samu ɗaukaka. But amma me za ku samu cewa shi bai damu da sai ya fito an gan shi duniya ko ta gan shi ba. A zai iya zamto darakta ko wani abu dai mai rubuta story ko wani abu makamancin haka. Kuma fim ɗin zai iya samun ɗaukaka ko wani abu. Kamar Indiya, su idan za su yi fim sukan duba taurari. Darakta zai in ya aka tashi casting ɗin aktoci da jarumai da yakan duba taurari, wace da wace za a haɗa, waye da wane za a haɗa. In suka yi, sai kuka kuma fim ɗin su ya samu ɗaukaka, saboda suna amfani da wannan karatun. Amma mu mutanen mu ba bisa ɗauki karatun ma da wani muhimmancin, barantana su ɗauke shi a part of life ba, saboda suna ganin abin kamar ya saɓa yanayi na addini, wanda kuma saɓanin fahimta ce. To sai mu ƙara gaba. Himlu idan sun yi fushi, gwara ka rabu da su, ka share su, kar ka ce musu komai, saboda idan kai musu magana zai iya ƙara fusata su. Wannan they are interested part akan Himlu. Sai kuma me? Manipulation traits ɗinsu. Aka ce manipulation traits shine abin da ba a irin fahimce su da shi ba. Kun gane? Ba a fahimci Himlu na da wannan ba sai ko in yayi hakan. Kun gane? Na farko, Himlu ba sa son jira, ba sa son jira ko kaɗan. Jira wai za ku fita ya zauna ta jiran ka, Himlu wannan abin na ƙuntata masa sosai, sai ka kiyaye. Control, son control, suna son su ga cewa su suke juya mutum ko su suke juya abu haka. Himlu na da wannan. So idan yana faɗa, ka yi masa shiru, saboda idan ka mashi surutu ko kai ma kana mai da martani, to hakan zai iya zamto saɓanin sosai a tsakaninku. Shi ma Himlu baya son wannan. So bayan haka kuma Himlu ba sa, ok, ci gaba. Himlu suna iya zama jarumai. Ma'ana aka ce zama jarumai, ba jarumai na fim ba, a hero a rayuwar shi, ƙoƙarin ganin cewa ya ci nasara kan abin da ya sa gaba, ƙoƙarin ganin cewa ya ci galaba kan abin da ya sa a gaba. Abu na gaba kuma, shi fushi makami ne a gurinsa, saboda Himlu zai iya tara abu a zuciyarsa. Lokacin da ya gama tara ya yi fushi da kai na musamman, to a wani lokacin zai amfani da wannan maganganun da wani abubuwan da ya tara a zuciyarsa don ya yaƙe ka da shi. Kuma shi kawai idan za ka yi abu, kawai ka yi ne. Shi bai son slow things ko kuma a dinga tsaya ka abu ko kuma a dinga ɓata lokaci. Himlu baya son wannan. To, mun ji wannan manipulative traits ɗinsa. So sai kuma halayensa marasa kyau ko kuma halin Himlu da sai a hankali. Shi ma wannan ya kamata mu ɗan tattaɓa, mu tattauna a kai. To, Himlu suna da rashin samun nutsuwa idan ya shiga wani yanayi na damuwa, yana shiga out of his control. Kun gane? Saɓanin Surɗan. Shi Surɗan yana cikin yanayi kaɗaici ko fushi, sai dai zauna ya ta kuka misali, ko a ƙarabu. Amma shi Himlu in ya shiga wani yanayi yana losing control ɗinsa. Zai zamto kawai ya fusata, ya fita out of his control. Himlu yana da wannan a tattare da rayuwar shi. Sai kuma rashin haƙuri akan abu. Suna da gajartan haƙuri, mun sha faɗa, mana ka daɗa maimaita kuma. So sai kuma son kai wajen nuna su suke son su yi abu kaza ko su juya abu kaza. Himlu shi ma yana da wannan. Bayan haka kuma, a the another bad thing ɗinsa, Himlu yana da irin mayar da abu ya zamto competition, kamar mun sha faɗa. Duk wani abubuwa marasa kyau ne. Ya kai Himlu, sai kai ƙoƙarin gyara ɗabi'unka da tarayyanka da mutane.
Idan kuna magana da Himlu, ko kuna tare da Himlu, ko kuma kuna relationship da Himlu, ga wasu kalamai da ya kamata a ce ka kiyaye faɗa masa, saɓanin wasu burjan wanda su in zaka iya faɗa musu da sauƙi, amma ban da Himlu. Na farko, idan Himlu yana yin abu, sai ka ce mishi, "Kai wani, me yasa ba za ka huta ba? Kai wani, me yasa ka cika magana? Kai wani, me yasa ka cika son kaza?" To ya Himlu baya son wa'innan kalamai, suna ɓata mishi rai sosai sosai. Ko kuma, "Eh Himlu, ka cika surutu," ko ke kin cika magana, kin cika surutu, faɗi ba a tambaye ki, kai faɗi ba a tambaye ka. To duk Himlu baya son wannan a tattare da shi kwata-kwata. Bayan haka, kawai ka ji abin da na ce, ka yi abin da na saka kawai. Himlu shi ma bai son wannan, ko na minti ɗaya bai sa a dinga nuna mai cewa shi umarni ake bashi, kuma lalle abu wannan umarnin. Tsaya banza kawai, ko kuma kai lalla ka yi min shiru, ko kuma kai lalla ka daina ka mana shiru, ko kai mu rufe mana baki. Ko a lokaci yarinta ne kana faɗawa Himlu irin wannan maganganun, suna matuƙar ƙuntata masa, a yaro kenan, balantana ma babba. Kuma kai ka kasance mai yawan tsanani akan abu, ko kai ka kasance kai mai yawan dagiya akan abu, to duka Himlu baya son wa'innan maganganu, maganganu da ba sa mishi daɗi a rai. Sai personality trait ɗinsa a fagen soyayya, ko kuma a ce personality trait ɗinsa gabaki ɗaya, kuma ko da a babin soyayya ne, shine na farko shine suna da saurin fushi. Himlu yana da saurin fushi, yanzu yanzu zai fushi, amma kuma mai fushi su ba mai ɗaukar lokaci bane gaskiya. Sai kuma sun iya shugabanci da jagoranci, har idan zaka bi su sau da ƙafa. Idan mace Himlu ce kana tare da ita, ba ita ta basa hankali da ilimi da waya, sai namiji na gaban mace misali, da kuma addini. To amma me, idan kana tare da ita, kar ka zamto kana yawan takura mata, duk da dai zamu ɗan taɓa magana akan na matan ma, kar ka ɗan takura mata, tunda yanzu muna magana generally, saboda akwai inda ke mace ce ake ji eh hakan kike, akwai inda kuma kai namiji aka ji hakan yake, akwai kuma inda kai da kake tare da ita zaka iya cewa eh hakan take ko kuma hakan yake. So ba sa son irin takurawa, suna son su in suna faɗa abu ko aka yi abu za a dinga bi. So sai kuma Himlu yana da hankali sosai, yana da cikin burjan da suna da hankali, amma shi ya fi shi ne ke rasa hankalinsa. Still kuma suna da passion, son burgewa, son ganin cewa sun yi abu yanda ya kamata. So still kuma suna da ƙoƙarin gwada sababbin ababe. Kun gane, Himlu za ka iya ganin ko ku iya ganin sabon abu, ko ku ce ba za ku yi ba ko wani abu, misalin kuna tare da shi, shi ya nuna muku cewa zai try ɗin wannan abu. Kamar kun da na faɗa tun a baya, Himlu bai da tsoro. So sai kuma mutane da they are very visionaries, suna da hangen nesa sosai. Himlu yana da hangen nesa. Wannan abubuwa ne da yana da matuƙar kyau a tattare da Himlu, kuma ka san haka a tattare da shi. To sai kuma bad side ɗinsu, ɗayan fannin mara kyau a tattare da Himlu. Idan kuna tare da shi, sai ki yi haƙuri ko ka yi haƙuri, sai ku iya sarrafa shi ta wayannan ababen. Saboda kamar yadda na faɗa, taken karatu ne shine sanin kai ya fi sanin ɗan sarki, ko kuma ka san irin rayuwar da ta dace da kai. To Himlu yana da bad temper, ma'ana fushi mara kyau. Zai iya fushi, zai iya sauka, amma kuma fushin shi yana da mara kyau, mara kyan fushi ne. Kuma Himlu yana da son girma, ko kuma a ce girman kai. Himlu yana da wannan a tattare da yanayinsa. Himlu yana da girman kai. Daɗin daɗa kuma Himlu yana da rashin yadda ko rashin amincewa cewa ya kuskure akan abu. Himlu yana da wannan, shi ma abu ne da sai a hankali. Sai kuma Himlu yana da jin abu a zuciya sosai, amma kuma jin abun a zuciya baya ɗaukar lokaci. They have emotion, like kun gane irin short emotion. Short emotion shine jin abu a zuciya wanda kuma jin abun a zuciya ba wai mai tsayi bane, sukan ji shi na ɗan wani lokaci ne. Sai kuma rikici da faɗa da ƙularwa, duk Himlu yana da wannan. Zai iya rikici da kai ko ku faɗa ko ya ƙular da kai, duk shi yana da wannan, amma kuma shi bai so a yi masa. Kun ga shi yana da son kai. Sai kuma strength ɗinsa, me strength of Himlu ko kuma strength of Aries, su ne kamar haka. Na farko, da action oriented, ma'ana mutane da suna son su yi ƙoƙarin aikata abu. In Himlu zai abu, zai da gaske zai yi ne. They are very great leaders, sun iya shugabanci ko jagoranci. Himlu gaskiya yana da ƙoƙari wannan. Daɗin daɗa kuma mutum ne mai ƙoƙari mara iyaka. Zai yi, in yana muka kyautata, to zai ci gaba da yi ne, yana ta ƙoƙarin yin wannan. Ko da ka nuna mai ya daina, ba zai daina ba. Still mutane ne marasa tsoro, suna kuma ƙoƙarin cimma burin da suka sa a gaba. Suna cire duk wani tsoro da ke zuciyarsu don cimma burinsu, su suna da wannan. Himlu in ya ce zai abu kaza ko zai je wani waje da ƙafa, misali daga nan Kano ya tafi Maiduguri da ƙafa, in ya sa wani cire tsoron yin hakan zai yi. So su suna da wannan. So bayan haka kuma Himlu yana da saurin yafiya. Kamar yadda ke duk mutumin da yake da saurin fushi yana da saurin sauka, duk mutumin da yake da saurin sauka yana da saurin yafiya. Saɓanin wasu burjan da su kuma suna da riƙo. Bayan haka kuma suna da ƙoƙari su aikata abu sau ɗaya, in suka yi sau ɗaya na ba su cika damuwa da su ƙara maimaita ba. Ma'ana kun san yana da naci da dagiya da ƙoƙarin ganin cewa ci nasara akan abu.
To amma me, in burin shi sai mota, ya dage ya dage sai mota, ya mai da hankali ya sai mota, to kawai sai ya sai mota zai haƙura. Amma kuma ya ga cewa ba shi da wata maɓulla ko wata matsaya madogara, sai haƙura, to sai ya canja ya koma wani abun daban. To sai kuma himlu, ga abin da za ka yi ko ka kiyaye idan kana soyayya. Na farko, rashin gaggawa. Ka kiyaye ko ki kiyaye rashin gaggawa idan kuna tare da mutum. Wannan abu ne da ke kawo matsala a soyayyar ku. Abu na biyu shine a yin komai a tsanake. In za ka yi abu, ka dinga yin shi gaskiya a tsanake, a aikace a tsanake. Na biyu, na uku kuma, ka dinga girmama wanda kake tare da shi. In mace ce, kana girmama ta, namiji ne, kana girmama, ki dinga girmama sa. Ku kiyaye wannan. Bayan haka kuma, rashin tsawa ko ihun nan da kuke da shi, shi ma abu ne marasa kyau, sai a kiyaye. Bayan wannan kuma, kar ka haɗa soyayya da ƙoƙarin controlling, ma'ana kana son mutum kuma kana wai juya shi kamar ɗanka. Himlu bai ɗaukar wannan, abu ne da bai accepting ɗinsa. Bayan haka kuma, a fahimtar juna, ku samu kyakkyawan fahimta da alaƙa tsakanin kai da wanda kuke tare, gaskiya ku samu wannan a tattare da juna. Bayan haka kuma, samun wacce tafi dacewa da tauraron ka. Duk da dama a nan gaba za mu yi karatu akan haɗuwar kai himlu da sauran burjai, amma samun wacce tafi dacewa da kai ya fi cancanta da kai. Sai kuma abu na gaba, ka lura da kalamanka a yanayin lokaci da kuke tare da mutum, ka iya gane sarrafa maganganunka da sauransu. Wannan shi ma abu ne mai kyau. Daɗin daɗa kuma, kar ka dinga ɗaukan mai son ka da muhimmanci, cewa ai ke tawa ce, ke yana ta kaza, kun gane, ka dinga ɗaukan ta da muhimmanci sosai, ko kuma ki dinga ɗaukan shi da muhimmanci. Sai kuma stop playing emotional games, saboda Himlu yana playing emotional games. Me emotional game? Shine kamar a ce irin wannan prank ɗin da ake yi. Himlu yana da ƙoƙarin yin wannan, ko da misali ba prank ba, zai dinga ƙoƙarin ya dinga wasa da zuciyanka. Sai kuma communication desire, ƙoƙarin ƙirƙiro hanyar tattaunawa da juna, waya akai-akai ko zuwa hira misali akai-akai ko dai irin wani ababen. Sai kuma ka yadda in kai kuskure, kawai ka yadda ka yi kuskure. Idan ka kiyaye wa'innan da na baka su a matsayin shawara, to za ka ji daɗin zama da koma waye a fagen soyayya. Ba na ce koma waye ba, saboda akwai burjan da ƙaniyanka za su ci. To dai wanda dai a nan za mu tsaya karatun namu. Kada ku manta, ni na kuma S Calypso, ku tara da ni nan gaba muna karatu akan himlu a cikin taken karatunmu na ka san kanka, ka san wace irin rayuwa ta dace da kai. Daɗin daɗa kuma, sanin kai an ce ya fi sanin ɗan sarki. Sai ka san kanka, sai ka san kanka, ka fahimci kanka, ka san irin rayuwar da ta fi cancanta da kai, sai ka ɗora ɗan ba wajen tafiyar da rayuwanka. So ku yi following kamfanin J Usas Property, kana ku subscribe channel ɗina kuma a TikTok ga videos ɗin nan. Idan kuma ba a TikTok ba ne, a other social media ne, to dai ku yi subscribe YouTube channel ɗina. Da Allah, like da share naku ne. Nagode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.